Confirming wannan cikin da muka zubar da ni da shi. Wannan cikin ya haifar
Mutane ne masu riƙaƙƙiyar zuciya, sun yi nisa a rashin imani. In ba ku sani ba, ku sani.
Sadiya Haruna ta zubar da ciki. Sarkin Waƙa ya yi kace-kace da shugabannin 'yan siyasar Arewa da ma Najeriya. Labari da ɗumi-ɗuminta shine an bankaɗo asirin Sadiya Haruna tun bayan wani faifan audio da ya fito a shafin TikTok, inda take waya da wani take bayyana masa cewa lalle ta zubar da ciki tun lokacin da suke tare da Isa A. Isa na Kannywood. Wanda zubar da cikin nan shine haifar mata da wasu matsaloli. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idonku inda Sadiya Haruna take bayyana hakan a wani waya da suka yi da wani mutumi. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Kuma ina tunanin zan haihu.
Eh, Sadiya, menene wai a asibitin aka bayyana?
A asibitin shine ai na gaya maka da farko na ce maka abin da aka yi confirming, wannan cikin da muka zubar da ni da shi. Wannan cikin ya haifar min da matsala. Sannan kuma aka zo aka yi confirming ina da chronic infection, abin da ban taɓa gani a rayuwana ba. Ya hankali na ba zai tashi ba? Me ya kamata Isa ya muni? Isa ya zo ya bani haƙuri. Nobody is above mistake. But Isa is trying to make fool out of me. Sai ya zo Instagram page ɗin shi, sai ya fara post na hauka da ofi. Ya yi post ɗin wata ana ce mata Maryam Sidi, wai "My love." How will I feel as a woman, as your wife, and you are denying me that I'm not your wife? How will I feel?
Sadiya.
Ina jin ka.
A
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Sarkin Waƙa ya yi kaca-kaca da shugabannin 'yan siyasar Arewa da Najeriya. Sarkin Waƙa dai a wani faifan bidiyon da ya wallafa ya bayyana cewa bai ji daɗin abubuwan da suke faruwa a Arewa ba, amma kuma ɗaga kwali da sauran abubuwan da ake yi ba shine zai kawo maslaha a ƙasar nan ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon abin da Sarkin Waƙa ya faɗa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Wato jama'a, yau bayani zan yi nake so yi akan ɗaga kwali. Ɗaga ɗan kwalin na haka mai a rubuta cewar Arewa mu farka ko waye ko kuma ana cikin rashin tsaro. To a kansa zan magana. Tun kusan jiya ko in ce shekaran jiya. To daga mai message cewa ya ma wuce message har an kai a waya cewar da Allah a ɗaga ɗaga ka ɗaga ka rubuta ka ɗaga. Jama'a, ni fa ban sani ba, ban cewa masu yi mahaukata ba, amma ni ba mahaukaci ba ne. Yawwa, ban kuma cewa masu yi jahilai ba, amma ni ba jahili ba ne. Abin da ya kamata na san shi, wanda bai kamata ba zuwa yanzu na gane shi. Ya za ka ce wa dole sai na rubuta? Mutum ya za ka shiga can ka kwanta a fanka a AC, wani ma yana can wata ƙasar, kawai ka ɗaga abu ka rubuta ka ɗaga ka ce shekaran mu nawa muna wannan abu. In zai canja wani abu ya canja ma. Nan aka zo aka ebi wasu a jirgi ƙasa aka tafi da su. Sai da na gaya muku da mun fara za mu daina, mun manta da su. Hakan aka yi kuwa, muna farawa muka daina, mun manta da su. So kawai rubutu zan yi in ce a saki mutane ko a yi waye shi ne. To bari a gaya muku gaskiya, ba ku san da irin mutanen da kuke dealing ba. Wayannan shugabannin naku ko ba ku san wani irin mutane ba ne ba. Zuwa yanzu ya kamata ku san su waye. Mutane ne masu riƙaƙƙiyar zuciya, sun yi nisa a rashin imani. In ba ku sani ba, ku sani. To magana ka ɗaga wani kwali ka yi waye ka rubutu ka duk ba zai ba. Ka ɗaga kwali ka fito kai da wani kun ɗaga kwali, gobe ka koma an jima ma ka tafi hira wajen budurwarka. Ina abin ya dame ka? Ku wani damu kanku, lokaci zai zo. Za a kai sanda wallahi in dai ba mu tashi da wuri ba, wallahi ruwa in ka sha sai ka ji ba ma ɗanɗano mai kyau. Idan maganar ɗaga kwali ne, ni a daina sawo ni ma a ciki. An ce kai murna da wannan ranar ta jiya, Kaza dan ba na yi ne da tuni na kayata, me za ka yi mun? Kai me ka tsinana ɗaga kwalin naka shekara nawa yau ana ɗaga kwalin, me yayi? Abin da nake so mu gaya muku gaskiya in za ku yarda shine ‘yanci da kuka gani, masana sun ce itaciya ce da jini ake shayar da ita. Da jini ake shayar da ita. So in dai ɗaga kwali ne, da Allah kan wanda ya ƙare min magana. Amma idan a fito ne ba za a dawo ba sai da ‘yanci, wannan ku kira ni. Ba wai a fito a je a dawo an jima ba, a'a, wannan ma ku kira ni. A fito a tafi a je a dawo da ‘yanci, a kira ni. Amma maganar a fito a je an jima a dawo, ku daina kirana. Kwali kuma wanda ya ga dama ya ɗaga, wanda bai ga dama ba kai ya ɗaga. Wanda ya san amfaninsa shi ya ɗaga, amma wanda bai san amfaninsa ba ku ƙyale shi. Shekaran mu nawa yau kullum kwalin muke ɗaga, maganganu muke yi. Kun manta irin yanayin da muke ne? Muna tsakiyar mugayen azzaluman shugabanni ne wanda zuciyarsa a ƙeƙeshe take. Mutanen da sun yadda mutum 1000 su mutu a kan su ci gaba da mulki, su kace ɗaga a kwali. Mutanen da in za a hau mulkin ma ta'addanci kala-kala za ga ana yi, su kake ɗaga a kwali ka ce wasu tausayin ka. Duniya kake nuna su da duniya abin da suke so ka kasance a ciki kenan. Malamai da muke da su da yawa daga cikin su, ban ce duka ba, su suka bakku a cikin wannan yanayi. Kuma ku ci gaba da girmama su da yawansu, wallahi ba za a fita ba har abada. Akwai malamai na Allah suna nan har sun magaji da magana sun ja bakin su sun yi shiru. Amma malamai kullum ɗan siyasa zai ɓata abu 1000 ya yi ɗaya, ga wai malami yana yabansa. Ina ya cancanci yabo? Ina ya cancanci yabo? To da Allah ko duk wanda zai ɗaga kwalinsa ya ɗaga. Amma zan ce zo mu ɗaga ko in ɗaga ma ka daina kirana. In fita ce mu fita, kada mu dawo, kowa ya sallama da gidansa da iyalansa da 'ya'yansa, a fita. Ka a dawo sai da 'yanci. A dawo da rai da 'yanci, ko kuma a dawo ba rai da 'yanci. Wannan duk muna maraba da shi, amma ba na maraba da wani in yi rubutu in ɗaga ko in nuna ko in waye. Ban kuma ce waɗanda suka yi ba su san me suke ba. Amma ni a nawa ganin, ni in nai haka ban san me nake ba. Kawai shi kenan na zama ɗan amshin shata, kawai rubuta a social media kawai ga abin da ake ciki. In na yi magana yanzu wani zai ce ai ta nan ake farawa, wa ya gaya ma? Shekaran mu yau muna gun, ba mu wuce gun ba. Malam, in za ka ajiye san katifa da gado da AC da san ƙasashen Turai da waye, kuto a cunkushe a yi abin da za a yi a zo a yi. Nan mutum zai fito ya zo ya yi face-facen, ya yi kace-kacen, ya yi duk abin da zai yi. Talaka ya bashi shi kaɗai in an kama shi. So mu muke son rayuwarmu a haka, so kowa ku ƙyale shi ya zauna a haka. Amma wallahi kowa ya sani, na rantse da Allah, inda wannan tsintuwar ce da ake yi a daji ko a makaranta, wallahi ba ta wuce kowa a tsince shi ba. Wannan shi kawai za mu gaya muku. Mun samu shugabanni wasu iri ba su da imanin ka raga musu kwali su da tausayinka. Ka je a majalisa ana magana, ana magana, a mai suke a majalisar? Hira ce fa, kowa zai tashi ya faɗi abin da zai. In ka faɗa an yi wani constitution wanda baki ɗaya zau kai magana, gobe ya kamata a ga maganar ta yi amfani, amma ba za a ƙara kula maganar taka ba sai shekara 2, 3, 5, ko ka kusa sauka ko ka ma sauka. Haba jama'a, Allah zai iya mana wannan duniya da muke ciki, Allah ya sa mu batta lafiya. Amma wallahi tallahi, wallahi wannan kwalin da ake ɗagawa kawai ɗaga shi ake. Duk wanda yake ganin shi ne maganin matsalarsa, shi ya je shi ne maganin matsalarsa. Ka rubuta whatever you want, amma ni ba wannan kwalin ne maganin matsalata ba. Idan kun yadda mu fito Kan mu dawo sai da 'yanci, fine. In ba ku yadda ba, dan a fito a je gobe a dawo ma ni bai dama ba na so kan ma wanda ya kira ni, ko a fito a je an jima a dawo bai kan wanda ya kira ni. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya shiga lamarinmu. Su waɗanda aka ɗiba Allah ya kuɓutar da su, don Allah kaɗai zai iya wannan aiki. Mu kuma waɗanda ba a taɓa ba Allah ya kare mu. Wannan mutane da suke wannan abun Ubangiji ya san su, kuma shi yake daidai da kace-kace da su. Mu kuma ina ba mu shawara, abubuwan da muke yi mu gyara. Iri-iri mai laifi baya jin kunyar bayyana laifinsa. Macuci mai cuta ko zina ko karuwa ko kowa baya jin kunyar yi. Wannan malamai ne suke cutar ku, suke yaudara ku, ƙarya ne. Annabi ya faɗa wallahi. Duk lokacin da laifi ya bayyana ƙarara a fili, na rantse da Allah waɗannan abubuwan su ne suke zuwa. Mugayen azzalumai, rashin lafiya ta rashin kan gado, kashe-kashe, yunwa su ne suke zuwa. Yanzu wane kalar saɓo ne ba a bayyana shi a.